Ni sunana Adamu Adamu Watini Ajingi, jihar Kano, ƙaramar hukumar Ajingi, mazaɓar Ajingi. Ni ma'aikacin gwamnati ne amma yanzu retired ne, na bar aiki. Ɗana ne zai kai kimanin shekara 35. Allah ya masa rasuwa. Eh, ya rasu ne ta sanadin harbi da bindiga kuma a unguwarsu. Bayan ya ci abinci da daddare, ya je ya karɓo abinci a gida ya fito tare da abokansa, aƙalla sun kai su biyar suna tare da abokansa. Kawai sai ɗaya daga cikin abokin nasa ya ji ya ce, "Ni fa an harbe ni." Ce, "An harbe ka kamar kaka?" Ya ce, "Gashi an harbe ni." Kai duba kansa sai ya ga jini, ya duba kwiɓinsa ma dai hunhunsa nan ma sai dai kwiɓinsa na dama sai shi ma ya ga harbi. Domin yaro ya faɗi, aka ɗauke shi zuwa akwai wani kemis a kusa da unguwar can, shagon Alhaji Usman, kemis Alhaji Usman na aka kai su. Sannan ake sanar da ni ga abin da yake faruwa, cewa an harbi Nazifi da bindiga. Abin ya ban mamaki, ya ban takaici, na taho na ga halin da yake ciki. Muka ɗauke su zuwa asibitin Wudil. Daga nan asibitin Wudil aka duba ka ya kamata a ce wannan aiki ba zai yiwu a wannan asibiti ba. Sai aka yi transfer ɗin mu zuwa asibitin a Rashid Shekoni da ke can Special Hospital da ke can Jigawa, Ɗan Masara. A can muka kwana wurin 12 na dare muka isa gurin. Gari aka ba su emergency treatment a wani lokaci. Allah da ikonsa ya dai ƙara kwana ɗaya a duniya. Washe gari kimanin ƙarfe 8:30 suka duba, suka auna, su ma suka ce aikin ba zai yiwu ba, dole a yi transfer ɗin mutum biyu za a ɗauki dama su biyar muka kai can Jigawa. Muka bar mutum shida a Wudil, muka tafi da mutum biyar a lokacin. Shi ne aka su biyu aka ce sai dai a yi transfer ɗinsu zuwa asibitin Malam Aminu can Teaching Hospital na can Kano. Ana kafin a ba da mota, Allah da ikonsa kimanin ƙarfe 9 likitoci suka duba suka auna suka ce ai wannan Allah ya masa rasuwa, ɗaya daga cikin su biyun kenan. Shi ne muka taho da gawarsa, muka taho da shi tare da wanne abin ya gagara treatment a can asibitin, da gawarsa da wannan wanda za a wuce da shi asibitin. Shi ne muka zo ofishin DPO nan, ofishin 'yan sanda, aka ɗauki hoton gawar, sannan aka ɗauko shi aka zo aka yi masa sutura, kuma ɗayan aka wuce da shi zuwa asibitin Malam Aminu Kano da ke Kano. Ba wani wannan lokacin da abin da yake faruwa, DPO yana garin, amma babu wani agaji da DPO ya kawo ko ya kawo 'yan sanda su zo su ga me yake faruwa ko su tare ko su hana abubuwan. Suna nan a garin abin yake faruwa. Yaran dama a unguwarsu aka same su, kusan duk yaran da aka harba a unguwarsu aka same su. Babu wani agaji da aka kawo. Yaran nan kuma tuni already mun riga mun san suna da bindiga dama ba tun yanzu ba. To amma ba za mu tabbatar da cewa suna da ita ba sai yanzu Allah ya tabbatar mana da suna da bindigar. Domin sun fito da ita, sun yi amfani da ita, sun kuma harharbin mutane. Wasu suna cikin halin wahala, wasu wannan Allah ya masa rasuwa. Saboda haka mu dai a gwamnatance ko kuma a hukumance babu wani ɗauki da wani ɗan sanda ya kawo mana nan don ya maganin wani abu da ke faruwa. Har aka yi aka gama, iya su ne da bindiga, su suke wasa da ita yadda suka ga dama, kawai kan mai uwa da wabi a cikin jama'a. Ba wani jami'in tsaro da ya kawo mana wani ɗauki ko gudunmawa. A illa iyaka gwamnati ta yi mana adalci, a bi doron shari'a, a yi mana adalci akan al'amarin. Saboda mu talakawa ne, su kuma suna da kuɗi. Ko ba haka ba? Illa iyaka duk mutumin da aka ce kai baka da yadda za ka yi shi ko ba sai Allah. Illa iyaka muna buƙatar a yi mana hukunci na gaskiya, a yi mana adalci. Shine abin da muke buƙata.